Ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma
Wannan matar, kamar yadda na gani sun rubuta, ita ce Maryam Labarina. Me yasa take ba da haƙuri, kuma akan me take waɗannan maganganun? Wani ɗan bidiyo ne da ya fito ya trending 'yan kwanakin nan, inda aka ji ta ta fito tana magana, tana martani ga wani cewa dole sai ya iya Turanci, alamar zai arziki kenan. Ma'ana, idan bai iya Turanci ba, alama zai zama matsiyaci kenan, domin Turanci shine international language a ƙasarsa. Wannan magana ta ɗauki hankali sosai, har sai da ta kai wasu cikin malamai sun fara yi mata zazzafan martani tare da nuna mata hatsarin kalaman da ta furta, duba da kasancewar shi yare kawai, kowane yare sunansa yare. Babu wani yare da aka shafe da mai aka ce dole kowa sai iya wannan yare, domin duk wanda ka ɓata lokaci wajen koyon yarensa, kana nufin ya fi ka daraja, yarensa ya fi naka muhimmanci. Haka zalika kana nufin yana tattare da wani ilimi wanda babu a cikin al'ummarka da yarenka, dole sai ka iya yarensa domin nakalto wannan ilimin. Wannan shine hakikanin ɗaukaka darajar waninka. Hakan ce ta sa ƙasashen duniya irin su Rasha, su China, hatta su ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, duk abin da za su karantar suna karantarwa ne da yaren uwa. Akasin ƙasashenmu da mulkin mallaka ya ci mu da yaƙi, ake koyar da ilimin muka da yaren Ingilishi. Gabanin mu saurari cikakken jawabinta wanda take ba da haƙuri tare da neman uzuri, bari mu saurari asalin wato ko magana da ta yi wacce ta janyo cece kuce da martanin da wancan malami ya yi mata.
Dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country.
To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne, wannan maganar da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage, wallahi ba mu fara da ke ba. Akwai wata yarinya da ita ma na ga bidiyon ta yana trending, ana ce mata Maryam Labari na ne ko menene. A farko ke shortly ne zan miki bayani kawai, ba zan tsawaita bayani akan ki ba, domin ke magana da kika faɗa kurin tambayoyi ne zamu miki, kuma sannan in kin ba mu amsa sai a dawo a ci gaba. Kin ce ya kamata mutum a kai shi makaranta a gidansu, an kai shi makaranta dole ya koyi Turanci. In ya koyi Turanci shine, in ya iya Turanci shine iyayensa ya tabbata ba su haifi mutsiyaci ba. Ma'ana, rashin iya Turanci kamar mutum mutsiyaci ne a abin da kika faɗa. Good, to yayi daidai. Tunda ke na ga ina jin kwakwalwarki akwai motsi a ciki, mu mata mu haka. To abin da ke faruwa, abin da nake so in gaya muki ke da Allah, abin da muke so mu tukunna kafin mu fara game din, mu fara abin nan din da ke, mu fara shiga derby din na musamman, da Allah muna so ki kawo mana certificate na kakakki wacce ta yi babanki. Muna neman certificate ɗinta na primary da secondary da university in ta yi, wacce ta yi babanki kenan farko. Bangaren babanki kuma, wacce ta haife ta, ita ba ma neman certificate. Turancinta muke so ki ɗauko mana a waya, gata tana yi, sai mu ji kalar turancinta, sai mu san cewa lissafin kin fara shi daga gida. Idan baki iya kawo waɗannan dalilan ba, baki kawo certificate na firamaren wanda ya haifi babanki ba ko wacce ta haifi babanki ba, na firamare da secondary da jami'a baki kawo ba, to kin ga tun daga nan gurin ashe waɗanda suke za a ɗora musu tsiya, wato daga gidanku suka fara. Domin abin da kika faɗa ne shine ne mayar miki, ni ba zagin ki ne ba. Ke kika ce wanda bai iya Turanci ba matsiyaci ne. Kin kuma manta asali inda Najeriya waye ƙasa ce da ta gane cewa koyan Turancin Ingila tsiya ne, domin dagewa sai an koyi wannan Turancin a Najeriya shi yake nuna cewa har yanzu mulkin mallaka ake yi wa mutane. Ƙasashen da suka ci gaba, ki je in baki da lissafi ko in baki da history, ki je ki duba ki tabbatar da abin da zan gaya miki yanzu. Duk ƙasashen da suka ci gaba da a duniya, yaren ƙasarsu suke, ba sa yaren wata ƙasar. Ki je ki gani, Rasha yaren ƙasarsu suke yi. Ko an gaya muke Rasha Turanci suke yi? China Chinanci ake yi, ba a yin China. Kuma ba ruwan ɗan China da dan bai iya Turanci ba, duk duniya da inda ya zagaya sai ya yi kasuwa. Abin da zan rufe miki da shi, ni mutumin Kano ne. Ki je kasuwar Kantin Kwari, ki je kasuwar Kurmi, ki je Sabon Gari Market, akwai duka waɗannan kasuwannin, akwai hamshaƙen masu kuɗi da na sani, wallahi ko sunansu ba su iya rubutawa ba. Kuma ko gidanku, ko da a ina gidanku yake, ko da a Maitama gidanku yake, ni na san a Kano a Kantin Kwari da Singa da Sabon Gari akwai wanda ko sunansa bai iya rubuta ba, sai ya siye. In a Maitama kike, wallahi na san zai siye layin ku gaba ɗaya. Kuma duk bai iya waɗannan abubuwan ba, kuma yana yin kasuwa. Akwai ɗan kasuwar da na sani ma, in har da Turanci zaka zo siyan kaya gurinsa ma, baka isa ma yi magana da kai ba, sai ka je ka ɗauko tafintin da ya iya Hausa, saboda ya isa ya kai.
Ke in ba daƙiƙiya bace ba, ya kamata ki gane mutum nawa suka iya Turanci a yanzu, ga qualification nasu na Turanci. Sun yi English a literature, duka sun riga sun kware. In ana magana Turanci ba sa'ansu, amma aiki ya gagare su, ba su samu aiki ba, ba su da jarin da za su yi kasuwancin. Ke in ba daƙiƙiya dabba ba ce, ke kin yi tsammanin inda ya iya Turanci shikenan magana ta riga ta kare? Ai Larabci ne ma ya kamata ki fito kiwo mutane shela, ya kamata su iya, saboda mu musulmai ne, kuma ke ma ina tsammanin kamar musulma ce ke, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku so Larabci, ku iya Larabci saboda abu guda uku. Na farko, Larabci shine yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, Larabci shine wa yaren wa? Shine yaren yan aljanna, shine yaren da za a yi ranar gobe kiyama. Kuma sannan Larabci da shi aka saukar da Alkur'ani. Annabi ya ce to saboda wannan abun guda uku a so Larabci. Ni na yi tsammanin mara da kina magana yare Larabci zaki yau. Duk wani yare in ba Larabci ba ne, ko da Hausar da muke yi ne, ai sunansa labari, sunansa shirme, ba da wani asalin da ya isa a zo a kururuta shi. Mu zaki wa shirme? To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne. Wannan magana da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage, wallahi ba mu fara da ke ba. Abinda nake so da ke yanzu, ki kawo certificate na babarki wacce ta haifi babanki, kakakki kenan, na firamare da sakandare da jami'a. Na ina so ki riƙe wannan. In kin kawo, sannan ki ɗauko mana voice na wacce ta haifi babarki, Turancinta muke so mu ji, sai mu gane cewa lallai tun da gidanku kangaren ne wajen Turanci, lallai ta tabbata ki ce duk wanda bai iya Turanci ba lallai tsiya za ta bi shi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, do akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dallata mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda ya yi wannan magana, martani ni na mayar.
Kina Turanci, ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane?
Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana, haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri. Abokanan aiki na, abokanai na, iyayena da masoyana, ina masu baku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na
Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kurakura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore.
Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce, dole ina jin zafi kuma dole ina jin daɗi. So da na ga bidiyon yana trending, na yarda da yadda ake cewa Maryam once said Dubai to American. Gaskiya Mufida na kwafsa bo. Ina ƙara baku haƙuri ga baki ɗaya. Ba intention ɗina hakan ba. Ba zan taɓa zuwa in faɗi wani magana da ya shafi al'ummanmu ga baki ɗaya ba. Su kuma bloggers da kuma kafofin yada labarai, ina masu baku haƙuri. Na san business ɗinku kuke yi, amma kun yada labari ba yanda yake ba.
Ni martani na mayar ma ɗaya daga cikin waɗanda suke attacking dina a comment section. In fact, inda nike shiga ba ta nan nike fita ba, saboda a lokacin na yi fushi. So ina bayar da haƙuri akan abin da na san ma na faɗi da waɗanda ban sani ba, da laifin da ne a baya da wanda ne a yanzu da wanda zan yi a gaba. Duka a yi haƙuri a yafe mini. Ni ma na yi wa mutane uzuri sabida su ma abun da suka gani, especially wanda kafofin yada labarai suka rubuta, su ma suka ɗauka. So Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. And also, waɗanda suka zo lokacin da muka yi movement na Ramadan da kuma zuwa rehabilitation center, kankantun mutane ne suka yi mana fatan alkhairi, but na ga mutane da yawa sun ɗauka suna mini gyara. So na ɗauki gyaran duk post ɗin da na gani. In har na gani, na bi na gyara mistakes ɗin da na yi. Sannan kuma ba na magana domin in making anyone to feel insecure. Ni kaina da na ga wannan bidiyon, na san da cewa fushi ne ya sa ni wannan maganan, saboda ba halina bane, ba halina bane ko kaɗan. So I am so sorry. Allah ya sa za a ci gaba da min uzuri. Na gode.
Hakika, kamar yadda wannan mata ta faɗi, ɗan adam wani lokacin yakan samu zamiya sakamakon fushi. Irin wannan yanayin da ta shiga, kowane ɗan adam yana iya shiga saboda an ɓata masa rai, yana iya yin zagi, yana iya yin abubuwa kala-kala sakamakon ɓacin rai. Duk da yake sau da yawa hakan baya zama uzuri ga ɗan adam ya furta kalaman da za su zama cin mutunci ga wani ko tozarta wani ko batanci ga addini ko wani abu, kawai daga sama ya zo ce fushi ne. Amma dai karo na farko ana iya wa ɗan adam uzuri. Idan ya zama ɗabi'arsa, babu wani uzuri da za a yi masa, za a ɗauka kawai raina mutane hankali yake. Da haka sai ku yi mata uzuri, tunda haka bai taɓa faruwa da ita ba. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.